Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq. Insha Allahu yau zan yi magana takaitacciya akan hankufa. Duk da na yi bayanai da yawa akan hankufa. Hankufa dai tana da manya-manyan fa'idodi da amfaninnika. Za ku ji ina yawan cewa hankufa, hankufa, hankufa. An san hankufa ta shahara a cikin itace waɗanda suke taimakawa maza domin samun kuzari ta ɓangaren ma'amalar aure. Amma yau ba akan wannan zan yi magana ba. Zan yi magana ne akan yanda ake amfani da fure da ganyen hankufa ta wasu ɓangarorin. Kamar abu uku zan faɗa. Mutumin da ya kasance yana da matsala ta saurin fushi da zafin zuciya, to ya guji yin amfani da hankufa, saiwarta ko ganyenta, domin tana ƙara wa mutum zafin rai. Sabida haka a guji yin amfani da ita ta wannan ɓangaren. Domin za ku ga mafarauta ma suna wani amfani da ita, su samu ganyen hankufa. Idan mutum yana da karnuka yana kiwon su kuma yana son su zamanto masu masifar faɗa, sai a riƙa zuba wannan ganyen hankufa a cikin garwashi ana turara musu suna shaƙar hayaƙin. To nan da nan kare zai zama mafaɗacin gaske. To hankufa tana haddasa wato zafin rai, sai a kiyaye yin amfani da ita. Ko da a cikin irin magungunan da muke bayani a kai na kuzarin maza, in ka ji an yi bayani da hankufa, to sai kai haƙuri, ba sai kai amfani da shi ba, a nemi wani kalar maganin. Wannan shi ne. Sannan abu na biyu, ita hankufa ana amfani da ita ta ɓangaren wato wasanni na gargajiya, kamar irin wato harkar wasannin gargajiya wanda za a ce an yi wa mutum kiɗa, irin ya fusata, bakinsa ya dinga kumfa yana furzar da kumfa. To abin da ake amfani da shi mafi yawa tsimin hankufa ne. Ana yin tsumi da hankufa a riƙa sha. Hakan yana sawa mutum ya riƙa wannan kumfar baki ba tare da wani dalili ba. Abu na uku da zan yi magana a kansa, wata ciyawa ce da ake kira da suna gadon maciji. Gadon maciji ana amfani da ita domin maganin kaifi. A irin wannan lokacin, lokaci ya zo mana da muka shiga cikin wani yanayi na tsoro a duk inda muke, musamman in kana da babbar waya, kana cikin firgici da tsoro kar wani ya tare ka ya ƙwace ma wayarka, ko mutum ya caka ma ƙarfe ya yanke ka, ya ma barazana a ƙwace ma ƙarfenka. To yanzu ne lokacin da ya kamata mutane su dage wajen amfani da magunguna na ƙarfe. Zan yi magana akan wani magani da ya kamata a yi amfani da shi domin samun ingantaccen maganin kaifi. Ana amfani da sassaƙin rimi, ganyen hankufa, tare da wannan ciyawar da na ce mai suna gadon maciji. Ana ɗiban su a daka su ba tare da ƙarfe ba. Idan an zo ɗiban waɗannan abubuwa, sai dai ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka ɗibe su da hannu ko dutse ko wani itace, amma kar ka yi amfani da ƙarfe. Wannan ina faɗa ne yanda na san maganin. Sabida haka yanda aka gaya min ni ma nake faɗa muku. Idan aka samu aka haɗa, sai a jiƙa a cikin tukunya. Idan ya samu kaman kwana 3 a jiƙe, sannan sai a fara ɗiba ana sha ana wanka, ana sha ana wanka. Mutum ya ɗauki aƙalla sati 2 zuwa sati 3. Idan ma maganin ya salamce, a zubar a sake zuba wani. To insha Allahu ta'ala wannan maganin ƙarfe ne mai tasiri da gaske. Maganin ƙarfe ne wanda yake aiki yadda ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.